Falala cikin abin da muka mallaka. Idan mace ta ɗauki arzikin miji ba tare da yaddarsa ba, ta ba wani, ko uwa ko ‘yar uwa ko dangi ko maƙota, fahiya ma'azura ghair ma'ajura, mai laifi ce ita, ba ta da lada. To amma kamar yadda muka bayani, akwai abubuwan da ba sai an nemi izini ba, sanannen abu ne dama ana yi. Dan abinci da ake ba almajiri idan abinci ya rage a gida, a yaron gida daman ana bashi, a mai direba, a watakila kin yi baƙuwa ta zo daidai lokacin da za a ci abinci da sauransu. Da sauran irin waɗannan abubuwa da dama al'ada an riga an san da su. Wannan mace ba za a ce tana da zunubi ko tana da laifi ba. Zai iya kin yi baƙuwa, mijinki baya nan, za ki ba ta abinci dole. Ƙanwar mahaifiyarki ta zo, a'a kin yi baƙi na ɓangaren ki ko na ɓangaren sa, dole wannan sanannen abu ne dama duk gidan musulmi kwanansa ba lalle ya zama shi kaɗai yake amfanuwa da shi ba. Wannan ba laifi ba ne, amma a auna abinci a fitar da shi, a ƙulla mai a fitar da shi, a ɗauki magi a bayar, ko kuma wata ta rinka zuwa da buhu ana mata awo, wannan bai halatta ba, haram ne. Kuma kuna da tausayi ku mata, Allah saka muku da alkhairi. Galiban da yawa yawan ku ba ku da rowa galiban. Akwai dai marwatan a cikin ku tabbas, ba za mu kore ba, amma yawanci mace in ta samu abu to tana taimakawa wasu. To wannan kuma hali ne mai kyau, in ka samu ka taimaki wani. Ku riƙe wannan, saboda an ce ita mace me yasa dama ba za ta yi rowa ba, bai kamata ta yi rowa ba. Da Allah ya zo halittanki sai ya miki abin da dole sai kin ba wani. Da yawa a halittar mace akwai abin da sai ta ba wani. Yanzu misalin mama da uwa take ba yaro, ta shekara 2 kullum sai ta cire mama ta baya wa yaro. In ga bai kamata ya ruwa ba, jikinta ne, abinci ne da za ta ci, ruwan jikinta ne. Yaron nan ya cije ta, ta bashi maman ya ciza, ta dake shi kuma ta mai da shi ya ci gaba da sha. Ya kwana yana kuka, ta bashi maman nan ya sha. Kin ga ke da ke wannan ɗabi'ar ai bai kamata ki koyi ruwa ba. So ya kamata iyayenmu mata a ci gaba da kula da wannan ɗabi'a ta kyauta, ɗabi'a ta faranta wani. Kuma ku sani cewa duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Amma ku rinka kula da dokoki na shari'a, musamman kayan miji. Taɓa kayan miji in ba an yi da gaske ba sai mutunci ya zuba. Kuma mijin ma irin na wannan zamanin, mijin wannan zamani sai a hankali, wani ba a taɓa kayan safa, komai nasa in ya ajiye ba a taɓawa. Yanzu wani zai zo ya ci biredi ya rage, biredi ne zai ci ya rage, idan ya dawo gobe sai ce ina sauran biredi na, sai a ce haba, biredi kuma da ka rage an ba wa yara, to wace a taɓa mun, kar ki sake taɓa mun kayana. To shi irin wannan in kin gane shi, to ko abinci ne ya ci da ƙashi ya rage ƙasusuwan, tattara ƙasusuwan ki ajiye masa. To zai yi fada, zai iya cewa wata zai iya zuwa ce miki na sauran ƙashi na. In yayi magana ki ce to ai na ga kai mai yawan tambayan abin da ka rage ne. Wannan in an masa haka an yi maganin sa, an nuna masa cewa abin da yake ba daidai ba ne ba. To.
To kuma kullum ni ina ba ku shawara, iyaye mata, matar da tafi morewa ita ce matar da ta karanta mijinta, ta iya gane shi. Ki karance shi tas kamar yadda ake karanta littafi da jarida. In na fahimce ka, to ni ba za ka samun ciwon kai da damuwa ba. Na san yadda zan sarrafa ka. To a daina ɗaukan kayan miji ba tare da yaddarsa ko da izininsa ba. Yanzu akwai wasu masu ɗabi'a a cikinku da mai gidanta ya dawo, sai ta ɗauki wayarsa, ta nemo lambobinta, ta jera, ta kira, sai ta ƙare mai da ɗan credit ɗin nasa gaba ɗaya saboda tsabar son banza. Ita da zai tafi ya bata kuɗin credit, ta kashe nata, sai ce ta buga waya da wayan mai gidanta. Wannan ba daidai ba ne in bai baki dama ba. Kuma wala Allah akwai abin da za a yi masa da wayar baya so, tunda kun san su maza suna da kula da wayoyinsu da yawa. Imam al-Baghawi ya ce ajma al-ulama ala anna al-mar'ata la yajuzu laha an tukhrija shay'an min baiti zawjiha illa bi idnihi, fa in fa'alat fa hiya ma'zura ghayr ma'jura. Malamai sun yi ijma'i, inji Imam al-Baghawi, mace bai halatta ba ta fitar da wani abu daga dukiyar mai gidanta a gidanta sai da izininsa. In ta aikata haka, to ta zama ma'azura, mai zunubi, ghair ma'ajura, ba mai lada ba. Amma idan mijin ya yadda wajen bayar da abin, to shikenan tana da lada, shi ma yana da lada. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, hadisi Imam Tirmizi, ya ce idza tasaddaqat almar'atu min baiti zawjiha kana laha bihi ajrun, walizawji mislu dhalika, walilkhazini mislu dhalika, wala yanqusu kullu wahidin minhuma min ajri sahibihi shay'an, lahu bima kasaba wa laha bima anfaqat. Wannan hadisi ne, idan mace ta yi sadaka daga gidan mijinta, ta bayar da sadaka, kana tana da lada da wannan sadakan da ta bayar, kuma mai gidan shi ma yana da ladan. Ke kin samu lada, kuma mai gidanki ma ya samu lada. Kun ga wannan hadisi yana kwadaitarwa da me? Da yin sadaka ko na abinci, da yin sadaka ko na sutura, da yin sadaka dai da wani abin da wani zai iya amfanuwa da shi. Tunda na mai gidan ne, shi sanadi ya kawo, to ina miki albishir za ki samu lada, kuma shi ma zai samu lada, amma inda izininsa da yaddarsa. Ba ma ku kaɗai ba, mai gadin gidan, mai kula da arzikin gidan, mai kula da abincin gidan, shi ma iya da lada irin haka. Da miji da matar gidan da mai kula da hada-hadar gidan, shi ma za a rubuta masa, ai shi yake tsare abincin ko shi yake kula da gidan. Babu kuma wanda zai tauye wani ladan ɗan uwansa. Shi yana da ladan nemowa, ita kuma matar tana da ladan ciyarwa, shi kuma wancan yana da ladan gadi, mai kula da sto kenan. To kin ga wannan ma yana nuna mana muhimmancin ku rinka taimako. Na sha yi muku bayani, iyayena mata, wallahi ba daidai ba ne a ce ku a gidanku daga ke sai mai gidanki sai 'ya'yanki ko kuke cinye arzikinku, babu wani kwano da yake karuwa. Yanzu akwai wanda su iya kaɗai su suke cin abincin gidan, ba almajiri ba a bashi, ba mai aiki ba a bata, ba makociya ba a basu, ba wanda zai zo mabukaci ne a taimake shi a bashi wani abinci a gidan nan. Haba malama, yanzu haka za ku ƙare ya zamanto arzikin da Ubangiji ya baku ku ba wanda zai ci moriyar ku. So ya kamata mace a gida ta samu wa take dan tsakura abinci. Mu a iyayenmu da kakanninmu a da, a yanda muka sani, duk abinci idan an yi shi, wallahi ba lalle 'ya'yan gida ne kaɗai za su ci shi ba. Ana ba wasu su amfana, ana taimakawa maƙota, yaran mai gida, kai wani gidan har ɗan garuwa da yake kawo musu ruwa ana ajiye mai abinci saboda kyauta irin ta mata.
Da kuma arziki, in dai abinci an dafa shi ya hau kan wuta, to ya kamata mutane da yawa su amfana da shi. Da haka ya kamata hannunki ya zama mai cirewa, hannunki ya zama mai cirewa, hannunki ya zama mai bayarwa, ba mai makalewa ba, ba mai matsewa ba, ba mai hanawa ba. Abu na tara a cikin hakkoki na zamantakewa da ya kamata a kula da shi, kada mace ta nemi saki, Allah tatluba talaka. Yanzu yau za mu yi magana akan saki da kashe aure. Asali iyayena mata, an yi aure ne don a zauna, kuma duk wacce za ta aurar da yata, to ki sani cewa kin yi mata aure ne na har abada. Ki addu'a ki ce, ya Allah, ya Allah, wannan aure da muka ɗaura wannan ‘ya tamu, Allah, Allah, kada ka nuna mana sakinta har zuwa kabarina. Ta zaman aurenta har ki mutu. Wannan shine asalin dalilin aure. Ba ana yin aure ne don a rabu ba, ba ana aure ne don a watse ba, ba ana aure ne don a baje ba, ba ana aure ne don a yi fada ba, ba ana auren jeka ka dawo ba ne ba. Akwai mata masu auren jeka ka dawo, an yi kamar motar haya, ta tafi za ta dawo. Yanzu ke dan Allah ba kya jin nauyi a ce kina ta bin maza? Wannan ya aure ki, kin fito kin jefa masa ɗa ɗaya, wannan ya aure ki, kin jefa masa, kin shuka 'ya'ya biyu, kin daɗa ƙara gaba. Wannan ya aure ki, kin je kin fito da tsohon ciki, ga 'ya'ya yimun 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 suna ta binki, amma duk kowa ubansa daban. Haba, ai ba daidai bane wannan, ai kuskure ne. Ni ina ga akwai kyama, ban sani ba, ni namiji ne, amma sai nake ga akwai kyama. Yau kina tare da wannan, gobe kina tare da wannan, yau haba da Allah, ai bai bai kamar fariga ce, wannan ya saka ta, wannan ya daɗa ɗauka ya saka ta, wannan ma ya daɗa saka ta, riga ɗaya amma mutane ashkhas muta'addida, mutane daban-daban daban-daban suna tasawa. Wallahi ba daidai bane wannan. Don haka do Allah ku yi aure, ku zauna a aurenku, ku daina kashe aure sai da larura ba yanda za a yi. Kada mace ta nemi mijinta ya sake ta haka kawai ba tare da wani dalili karɓaɓɓiyar shari'a ba. Matsalar neman saki, matsalar kashe aure wani abu ne da yau ya zama ruwan dare a ƙasar Hausa, kuma da yawa yajri ala alsinati kathirin min nisa'i hadhihi al-umma. Ka sake ni, ka sake ni, abu ne da yake gudana a harshen da yawa daga cikin mata na wannan al'umma. Da wani abu ya shiga tsakaninku da mata yarinya, sai ta ce a rabu mana, ni ka sake ni mana. Wanda mun san cewa namiji ne yake da barazanar zan sake ki, zan sake ki, amma bai kamata a bakin mace a rinka jin cewa da an bata mata rai ta ce a sake ki ba. Ki je ki tambayi zawarawa labarin saki, tunda ke ba hankali bane da ke. Ki tambayi wata bazawara, ku dan gwada ku gani da ke da ita, ki ce da Allah in fita ki shigo, yaya labarin rayuwar zawarci? Akwai daɗi zawarci? Ya aka yi shiru? Zaman zawarci, zaman rashin miji, zaman aure na ya mutu ina jiran wani ya zo ya neme ni, akwai daɗi? Ga matsalolinsa. Na farko dai, wanda za ku fara faɗa bayan kin dawo gida kina zawarci, wanda za ku fara faɗa da ita shine mahaifiyarki. Akwai matar da bazawarar da wallahi kishi ake bugawa tsakaninta da uwarta kamar kishiya da kishiya. Faɗa, ba a zaman lafiya.
Kullum uwan nan zaginta take, aikin banza, kin je kin kashe auren ki, kin zo ni nan kina cutata. Ki zo ki ta faɗa da ƙannenki a gida, ku zo ku yi ta rikici. In abinci ya ƙare, a zo ana miki gatsane, ana cewa ke kika zo kika cinye musu abinci. Gashi kuma shegen ci, zawarawa akwai cin abinci. To ba haka bane ba? Allah ya ba zawarawa haƙuri. In ta zuba plate ɗinta sai yayi wani doro fa. Duk inda za ta zuba shinkafa da wake sai yayi wani tudu haka. Wani abinci da naga an zuba shi, na ce yanzu wannan ɗan adam ne zai ci wannan abincin shi kadai? Tuwo kuwa daman ba a magani, in ta ɗiba kawai sai dai kiga ta juya tana kallon gini, saboda kar ma wani ya zo gittawa ya ga me ta zuba. Ai cikin ya riga ya buɗe tun a gidan mijinta, ci take na hauka. To shi yasa ana sa ido akan zawarawa. Ai haƙuri fa, ba na ga wasu suna ta fushi yau, rai ya ɓaci. Saboda shi yasa wallahi gwanda ki kishi, ki rinka ci. In a gidan mijinki ne, in kin ga dama za ki zuba langa nawa ki cinye, ba wanda ya sani. Ki zuba mai gida kaɗan, ke kuma ki shiga kicin ki share shi. Dama haka kuke yi, ku naku a gindin tukunya yake. Dama na gindin tukunyan na yafi yawa. Ai ta ci ana zuba, ki zuba wa kowa ba nama, ke kuma duk ki ɗebe nama. Akwai matan da suke wannan, duk kowa ta zuba masa ba nama, yara su yi ta zirga-zirga, duk naman ta tattare. Wai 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 wai, me ya fi raina? To shi yasa ake rikici da ku, kowa yana lura da ku, kuna illa a gida. To wannan ma da yawa bazawara za ki ga tana ta faɗa da ƙannanta, tana faɗa da yayyanta. Wallahi akwai bazawarar da na sani, wata rana da suka ta yi laifi a gidan, wallahi ƙannanta ne suka samu tsumagiya suka zazzane ta. Wanda kin ga wanda wulakanci ai yayi yawa wallahi. A ce yara su miki taron dangi da tsumagiya su yi ta baki kashi suna zana ki, saboda mai kin zo kin tsare musu gida, kin kashe aurenki. Yanzu inda a gidan mijinki kike kina haƙuri, ai kin ga ba za su je su dake ki a gidan mijinki ba. To kin ga ya kamata ki tsare kimaki da daraja ki. Da Allah iyaye na zawarawa, kar a rinka kashe aure in ba ya zama wato da dalili ba. Sannan uwa uba, zaman kunci a gida. Bazawara duk inda take, in dai ba sa'a ba, za ki ganta wato tana cikin matsi da kunci. Akwai bazawarar da tun da aka sako ta sai ɗabi'arta ta canja. Ana ta magana wai ba ta da lafiya, sai ta yi sati guda ba ta yi wa kowa magana ba. Yau sati guda wallahi kaɗan ne. Ba ta kula kowa, har waɗanda suke na gaba da ita su zo suna mata magana, ba ta yi kowa magana ba. Kuma aurenta ta kashe ta dawo, tunani take yi ta bar 'ya'yanta a hannun kishiyoyi suna mata azaba. Tunani take yi ɗan kayan masarufi da mai gidan nan yake kawo mata tana yanga da yanzu ya gagare ta. Ga talauci a wajen zawarawa, ba kuɗi a hannunsu. Allah miki albarka. Aiki ai ta ji an faɗi gaskiya ne, ta ce Allahu akbar. Gaskiya ne, wannan abin shi ya dame ta. Sannan za ta zo, ku yi haƙuri, ba tona asirin zawarawa nake ba fa yau. Yawwa, bazawara za ta zo, in ba sa'a ba wallahi shimfiɗar kirki da za ta kwanta a gidansu sai gagare ta. To dare ya yi, kowa ya ja katifarsa, ya za ta yi? Ta ce za ta ɗauko ƙatuwar katifanta da ta kashe aure, a ce ba wuri. A ba wuri wana gidan. Za ta zo ne ta kashe aure ta zo ta kafa musu gado? Za ta zo ta kafa gadon mijinta ne a ɗakin uwarta ko ɗakin ƙanwarta budurwa, ita ma yanzu take shakatawarta, sai a ce mata ba wuri. Kin san a ina take kwana bazawara? A ƙasa. In an ci za a bata irin bargon nan mai ɗan kauri ta ɗan naɗa.
Abun fa sirri ne, ke dai kada a tona kawai, Allah dai rufe asiri. Haka za ta kare. Shi yasa duk ƙasusuwanta sun kusa karyewa saboda tsabar kwanciya a ƙasa. To yanzu ta ɗebi wannan shekaru tana kwanciya a ƙasa, ina za ta kula wani? Ba magana. Ga abinci wani lokacin sai an gama rabawa, kowa an zuba mai a gida, sannan sai a tsakura mata. Duk wannan abin yana faruwa, sai dai in zaurawan ba za su faɗa ba. Yaushe zan zo in kashe aure na ina irin wannan zama na damuwa, na matsala a gidanmu, amma ban da yanci? In an yi baƙi sai a ce, "Wance, yaushe kika zo?" Sai ta shiru. Ya yaran, ya mai gidan? Wannan bakon da bai san ta kashe aure ba, ashe wance kan yau shekarar ta 3. Ga yau inda kasuwar zawarawa ta yi ƙasa. Duk wanda ya zo neman aure, in ka ce mai bazawara, sai ce a'a, sai haka, a'a, budurwa yake so shi, sabuwa gal a leda. To ya za ki bari ki zama bazawara? Yau dai karatunan sai haƙuri da yawa, wallahi na ga an yi tagumi haka, rai ya ɓaci kenan. Bari dan ɗaga musu kafa, mu ƙyale su haka ko? Eh, bari a ɗan ɗaga musu kafa. Ai ni ba na so a samu zawarawan ne. Ina yi wannan bayanin ne dan kakki zama bazawara, kakki kashe aurenki. Duk inda za a yi, ki haƙuri, ki lallaba. Ai ta wata mata, mijin ya zo ya ce, "Haɗa kayanki ki tafi, na sallame ki." Ta ce, "Ina, wallahi ba inda za ni." Ya zan kore ki ba? Ta ce, "Ina za ni?" Ta ce, "Wallahi ba inda za ni, sai dai kai ka bar gidan." Ya ce, "Haka za a yi?" Ta ce, "Kwarai kuwa." Ta ce, "Ka zo ka tara min waɗannan 'ya'yan, ka ƙarar da ni gaba ɗaya, duk da mutunci na da kima na da mamora a jikina, yanzu na zo na shuka maka 'ya'ya barkace, ga sunan kullum fitsari da kashi da wankin kaza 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 da sauransu, kun gama gajiyar da ni da kai da 'ya'yanka, kuma ka ce wai in tattara in bar maka gida. Ta ce, "Wala ba inda zani, ina nan." To kin ga wannan bazawara ai, kin ga wannan mata ai ta nemo wa kanta yanci ai. Ina ruwan, wato ina hahu na ka'idu na kenan, muna nan mun miƙe kafa, ba za mu tafi ba. So da Allah zawarawa, a wannan iyaye mata, wanda aurenta bai mutu ba, kar ta bari ta fada wannan layi na zawarci. Mu da muke karantawa, wallahi mun san matsaloli. Ga bugawa maza waya zawarawa, ku yi haƙuri, wannan shine na ƙarshe. Bini bini za ka ji, "Ina gajiya?" "Lafiya ƙalau." "Kwana biyu." Kamar ya kwana biyu? Waye mai magana? A wance ce wallahi. To ya kuke, ya gidan, ya al'amura? Hankalinka a kwance? A ina ruwanki da hankalinsa ya tashi ko ya kwanta? Idan ka bincika, wala sai ga wata bazawara ce. Yaya aka yi auren ya mutu can, ba za ta iya koma ba, yanzu ta ga wata garaɓasa, bari ta latsa. Bazawara sai ki ga tana da layin maza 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 sun fi 70. Ta latsa wancan, ta ce wai daga latsi yake dacewa. A latsa wancan, a latsa wancan, a latsa wancan. Kin gani? A zo a ta kwalliya, ana wani shafe-shafen jan baki, kin gama tsufa amma kin mai da kanki wai yarinya, wai a dole wai fesa jan baki. Wata ma kwalliyar ma bata iya ba, an rambaɗa wani abin nan, an goga baki nan jan baki, an sa wani wata hoda haka ga ta kamar wani ƙura a fuska, an yi waye, an yi waye, a fita ana abin nan, ana neman wannan, ana ta toshe toshe da makale makale. Do Allah kada ki bari ki shiga wannan layi. Zawara wannan, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Duk wata bazawara, ya Allah, wannan zazzaga da aka yi musu, Allah ka sa dalilin samun auren su ne. Kowa ta koma gidanta, ta sakata, ta wala kamar irin kujerar nan nawa, ta shakata, ta more abinta. Ina fata ana fahimta. Ai musu addu'a, Allah taimake su. Yawwa, ai mun biya bashi ko? Yawwa, dan yau kar a fita ana fushi da malam. Da haka da Allah a daina neman saki. Malamai suka ce, wato sai ki ga mace abu bai kai ya kawo ba, tana neman mijinta sai ya sake ta, ya sallame ta. Abin da bai kai ya kawo ba, sai ta ce ita a sake ta.
Wannan ba daidai ba ne ba. Min ghairi ma ba'asin, ba tare da matsin rayuwa ba, ba tare da kunci ba, a'a, tsabar ra'ayi ne kawai, ita tana da yawan fushi. Malamai, annabi yana cewa a cikin hadisi riwayar Imam Tirmidhi, ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqa, ko ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqan min ghairi ma ko min ghairi ba'asin fa haramun alaiha ra'ihatul jannati. Duk matar da ta buɗe baki ta ce mijinta ya sake ta, ya sallame ta, ya ba ta takarda ba tare da wani uzuri ba, to wannan mata ba ita ba jin ƙanshin aljanna. A wata riwayar manzon Allah yake cewa saboda ƙanshin aljanna ana ji ne tafiyar shekara 500 kafin a je aljanna ake jiwo ƙanshinta yana buga mutum. To wannan mata ƙanshin ma tsakaninta da aljanna shekara 500, sama da 500, ba za ma ta ji ƙanshi ballantana ta shiga. Me laifinta? Ta ce mijinta ya sake ta. To kun ga ashe buɗe baki mace ta ce mijinta ya sake ta, ya sake ta, wallahi azimu akwai haɗari. Wata fa zuwa ta yi ta soke biranta a gaban ƙirjinta da takardarta, zai fita ta zo ta zaro takarda da biro, ta ce rubuta min. Ya ce a'a, me zan rubuta? Ta ce saki, ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka, dan girman Allah ka sake ni. Ya ce in maman Ummi ki bari fa, bai da kyau irin wannan. Maman Ummi ayi haƙuri, ba da ke nake ba, ita ma wacce ɗin maman Ummi ne ayi. Ya buga, ya buga, matan nan da yake tattaura ce, ta ce wallahi sai ya sake ta. Ya ce kuma haka take masa bini bini, da ya dawo sai ta ɗauko takarda ita a rubuta mata saki. Kin rasa ci ne? A'a. Kin rasa sha ne? A'a. Ba wurin zama ne? A'a. Chatting take yi da wani ya burge ta, tana sha'awarsa, ta ce za ta kashe aurenta ya aure ta. Ai da yawan ku kuna wannan ta waya, sai mace ta je ta yi ta cate-cate da wani, ya mata alkawarin ƙarya, ashe lalata ta zai yi, ta kashe aurenta. Akwai a cikin ku wanda suna ma fita su je gurin waɗanda suke so, suna zinace-zinace da su, sannan su zo su kashe auren, kuma su zo ba su aure su ba. Wani bawan Allah ya zo zai fita, yana sauri, ta tsare shi a bakin sauran ƙofar gida, zaure. Ka sake ni, suka fara kokawa, wallahi sai ka rubuta min takarda ta yau, sai ka sake ni. Ya ce ki daina wannan abun, ba na so, in kin ce min in sake ki, gigita ni kike wallahi. Mai rauni bawan Allah, wai da ya ce ta sake shi, wai sai ya gigice, sai ya rude, saboda shi baya so ya sake ta, ita kuma ta makale sai ya sake ta. Kin san me ta yi masa? Ta ce, sai ta kira sunan mahaifiyarsa, ta ce idan wance da wane da mahaifiyarta da mahaifin shi, idan wance da wane ba zina suka yi ba suka haife ka, to ka rubuta mun takarda. In ko baka rubuta mun takardar nan ba, to da wance tsohuwarka da wane babanka mazinata ne, ta hanyar zina aka yi aka haife ka. Ya ce to kin zo wurin. Ya ɗauki takarda ya rubuta mata saki. Yana rubuta da ta ga saki ne, ai sai ihu daga zauren ƙofar gidan nan, wayyo Allah ya sake ni, wayyo Allah na shiga uku. Ni ina ji wannan matan tana da aljanu ne, ba ta da hankali. Da ihu da makota haka ta je gida tana ihu, me aka yi, me ya faru? Ta miƙawa iyayenta, ta ce ai wane ne ya sake ta. Su kuma iyaye ba bincike suka kama zagin miji, daman dan marasa mutunci ne, daman ba yi da mutunci, ai yanzu gashi nan ya zo ya sake ki, dan wulakanci ne, dan kaza. Kun san haka ake yi idan aka ce miji ya sake mata, ba a bincike, sai a ta zagin mijin, yan uwan mata, yayyan mata, kannan mata, iyayen mata, a ta zagin sa, alhali ita ta yi tsiyar da aka sake ta. Wannan kam ita ma ta nemi a sake ta. Sakin mace ƙwaya ɗaya sai al'arshin Allah ta girgiza. A riwaya aka shedan yana kafa kujerarsa ta mulki a tsakiyar ruwa, ya baza mutane ya ce a tafi aje a yi aiki. Wannan ya zo ya bashi rahoto ya ce na sa wani ya kashe wani, ya ce tafi kama ni guri ba kai komai ba. Wannan ya zo ya ce na sa wani ya yi zina, shedan ya ce tafi ba kai mana wani aiki mai kyau ba. Wannan ya zo ya ce na sa wani ya yi sata.
Shaidan ya ce tafi ba.
A babban gida ka ganka, a babban gida, babbar mota, kana yawo da mota ta miliyoyi, amma baka da miji. Ta ce, "Malam, so ake aje a yi zina?" Akwai wanda ta fashe masa da kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce, "Wallahi matan da kake zuwa kana bi a waje da mazan da kake luwaɗi da su, ni ma ɗin nan ka kalle ni da kyau yadda Allah ya halicce ni, ka san mace ce da in na fita sai dai dubu su biyo ni." Ta ce, "Wallahi ina da abin da zan ba wa wani nima. Wannan daɗin da kake zuwa ka je ka jiyo na sabon Allah, ni ma tsoron Allah ya hana ni, na ga dama zan fita, duk da na fita sai na samu wanda zan yi lalata da shi. Da haka in za ka gyara, ka gyara." To a nan nake jan hankalin iyaye mata da iyaye maza. Akwai larurorin da yake shafan mata ba sa iya bayani a gida, musamman abin da ya shafi harkar shimfiɗa. Da yawa mata ba za su iya buɗe baki su faɗa ba, suna iya gaya wa malami, musamman wataƙila ta waya ko musamman wataƙila an zo baka da baka, ta rufe ido ta faɗa, amma ba sa iya gaya wa iyayenta. Akwai wanda na ce ki gaya wa babanki, ta ce, "Wallahi malam, ba zan iya ba, to ya zan yi gaya masa, me zan ce masa?" Mahaifiyar ki ce, "Wallahi ba zan iya ba malam, ni dai a ban shawara." To ku rinka ba wa 'ya'yanku dama kuna tattaunawa da su. In kin ga yarinya ko mace ta ki zaman aure, an je ta dawo, an je kullum ba zaman lafiya, ku bincike su. Shin mijin nan ku yana sauke mata nauyin shari'a na zamantakewa na auratayya? Wata zaki ganta da ci da sha da gida babba da komai, yana muku isani, mijin yana taimaka muku, yana kaza, sai ku zo kuna zagin yarinya, kuna cewa ai fitinanniya ce, mai neman ta da zaune tsaye ne. To ina aure miji ya ƙaurace wa mata, ita ina ruwanta da taimakon da mijinta yake muku? Ita bai mata taimako a gidanta ba. Zina za ta je ta yi? Ba inda za ta je. Mijinta shine shari'arta, shine Allah ya bata dama ta ji daɗi da shi. So a rinka ba wa mata hakki kuma a rinka bincikar su. Idan an fahimci wannan, a kira shi a zaunar da shi. Waɗannan dalilai ne a taƙaice da na kawo muku da ya halatta mace miji in ya dame ta ta ce rabu da ita, ko miji ya zama baya sallah. A nan insha Allah cikin karatukan mu zan yi muku bayani nan gaba cikin darussan mu na gaba matsalar zama da miji mara sallah. Duk wanda mijinta ya waye gari baya sallah kuma tayi tayi ya yana sallah, in ta nemi ya sake ta bata saba Allah ba, kuma tana da hakki alƙali ya kashe auren nan, tunda ba za ta zauna da kafiri ba. An yadda sallah hakkinsa ne tsakaninsa da ubangijinsa, to amma ita ma tana da hakkin ta zauna da mutumin da za ta samu peace of mind, kwanciyar hankali da nutsuwa, ta gan shi ta ji daɗi, ta ga tana son sa. Ai akwai soyayya a aure. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan. An ce mutum ya samu sukuni ga matarsa, sannan a samu mawadda, a samu soyayya, a samu tausayi, a samu jin kai a tsakani. To yaya mace za ta ji tana son mutumin da baya sallah? Yaya mace za ta ji tana son mijin da ke ɗan luwaɗi ne? Yaya mace za ta ji tana son mijin da yake mai neman mata ne? Yaya mace za ta ji tana son mijin da yake yana barinta da yunwa? Yaya mace za ta ji tana son mijin da yake zagin iyayenta? Yaya mace za ta ji tana son mijin da yake watakila ɓarawo ne? Yaya za ta ji tana son mijin da yake maha'inci ne, ko wasu abubuwa makamantan waɗannan? Da haka mata ma suna da haƙƙi a shari'a kuma suna da yanci. Da haka in namiji yana so ya zauna da matarsa lami lafiya, ta mai ladabi da biyayya, to shi ma ya kula da waɗannan abubuwa. Sau da yawa mata suna zuwa su yi fatawa, "Malam, wallahi mijina ni fa baya sallah, na rasa yadda zan yi da shi, na yi na ya ce aljanna ki daban tawa daban, in za ki zauna ki zauna, in ba za ki zauna ba ki kaza." Na ce a'a, in kin ga za ki iya jurewa ki zauna da wanda baya sallah, ki je ku yi ta zama, kar ki sake mun wata fatawa. In ku kin ga ba za ki iya ba, ki nemi ya sallame ki, ba sabon Allah ba ne ba. Dama ai da sharadi ke musulmi kika aura, sai kika wayi gari kika ashe kafiri ne. Da wanda suke zaɓar sallar da suke yi, in sallar waje ne zai yi dan mutane suna gani, amma sallar da ake a gida baya yi.
Duk ranar da ya dawo gida bai yi isha'i a waje ba, to ba zai isha'i ba, haka zai zo ya kwanta miki a gado kamar azara a zube. Asubahi kai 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 ta mirgina mutum yadda kika san an kifa turmi, baya motsi, ba zai fita sallah ba. A gama duk kiraye kirayen sallah da ake a garin ku, amma wallahi ba zai fita sallah ba. Ya gama baccinsa, in ya farka kawai shiga ban ɗakin sa ya wanka, sai ya zo ya zauna kan teburin sai ya ce ina abinci na, sai ci kamar gara. Ki zo ki taimai hidima, amma shi bai bauta wa ubangijinsa ba da ya halicce shi. Ga 'ya'ya suna kallon ku, suna koyi da abin da uba yake yi. Yaron da ya ga ubansa baya sallah, yaushe zai je masallaci? Ba zai je masallaci ba. Kuma shi uban yana da wani yanci da ki yaron da bai je sallah ba, shi baya sallah. To wannan duk wasu a'azar ne, uzurori waɗanda suke mace ba laifi in ta nemi mijinta ya sake ta. Matar da ta fahimci mijinta mazinaci ne, ta fahimta, ta auna shi, ta ga mazinaci ne, yana neman mata, idan ta ce sake ta bata yi laifi ba. Saboda me? Ko ba komai, ko ba a ce komai ba, yanzu irin cututtukan zamanin nan, kina zaune lami lafiya, iyayenki sun kula da tarbiyyarki, miji ya zo ya je ɗebo miki cuta a wajen wata karuwa, wata yarinya mara kirki, ta bi maza, ta yi ta yawo. Akwai 'yan matan da yadda kika san wato 'ya'yan karnuka haka suke, wal iyadu billahi, kowa zuwa yake keɓanta da ita. Mijinki shi kuma ƙazanta, ya je irin waɗannan mata yana ta lalata da su. Da haka duk wacce ta fahimci mijinta yana da irin wannan ɗabi'a ɗin na wannan shanshane-shanshane, nan ya shanshano nan, yan shanshano, yau yana tare da wancan, yau yana tare da wancan, in kika ga ba za ki iya ba, an masa wa'azi ya ƙi ya daina, ya sallame ki. Dan kin ce ya sake ki ba laifi ba ne. So wannan hadisin na ayyuma mar'atin sa'alat zawjaha talaqan, a cikin hadisin manzon Allah ya ce wato min ghairi ba'asin. To wannan shine ba'asin din da nake bayani. Waɗannan abubuwan da na jero muku, rayuwa da mazinaci ba ta da daɗi. Kina ganin sa gashi mijinki ne da aka ɗaura auren ku da salatin annabi, kina ganin sa a dirinsa, wai zai iya zuwa ya je cire kayansa a wani gida, ya je keɓanta da wata mata wanda ba aure sunna ne tsakaninsu ba. Ya za a yi mace ta je tana son wannan mutumin? Ya zo ya ɗebo maka masifa. Wata ta ce wallahi malam, in ya zo cire rigarsa, a aljihun rigarsa ake samun kwandam kwandam, wannan kwaroron roba ɗin nan, wannan kwaroron roba da ake amfani da shi, kwaroron roba da ake amfani da shi in za a yi zina, a aljihu, saboda ya rena matar. Akwai wanda ta kama shi a jakarsa zai yi tafiya, briefcase ɗinsa, kwali guda na wannan kwaroron roban, zai yi tafiya, zai tafi wata ƙasa, ashe zuwa yake ya ɗauko matan banza kurin ya ta zura wannan abun, ya ta zinansa abunsa a fili, baya ma tsoronta ko ya ji nauyi ko na abu. Amma ita kuma nan za ta zo ta gama wanka, ta yi kwalliya, ta shafa turare, ta sa jan baki, ta sa matsatsun kaya, ta yi duk abin da za, ba humra ba, ko me ma za ta shafa, wallahi ko kula ta bi zai yi ba. Akwai mijin da wallahi baki sai kallo ma baki kai kallo ba. Duk a makarantu duk mun cika mata muna ta musu faɗa su daina kazanta, a rinka kula da miji, a rinka tsafta, a rinka gyaran jiki, a rinka kaza, a rinka kwalliya, a rinka waye, a rinka waye. Duk ana ta yi, malamai kowa yana ta yi wa mata faɗa saboda complain da wasu maza suke yi akan kazantar mata, ko mace ta zo wa mijinta da daddare ta zo mai bata yi wanka ba. Wannan wani irin rashin kirki ne wannan. Ko ba ta yi kwalliya ba, ka ga mace furtuk kanta kamar daga ƙura ta fito, kuma wai da daddare ne wai ta zo wajen miji, ko ta taho masa gurin miji da atamfa raɓe-raɓe da dogon hijabi. Ina zaki? Masallacin idi zaki tafi? Haka mata ki zama wayayya, ki gane yaya ake yi. In baki sani ba, samu manyan mata ƙwararru gwanaye, a yi a hankali. Kadangare ne me a ciki? Yan hizba ba an ce a samu mai iya kama kadangare ba? A yi haƙuri, a kira Allah, a daina wayo Allah. Wannan kadangare bai kyauta mana ba wallahi, ya tayar mana da hankalinsu. A zauna, a zauna, ɗan ƙarami ne gashi. Kai, wannan yan hizban ya kamata a ƙara mata igiya. Allah kuwa, ki jefa shi can wajen tashan magarya. Eh, Ce a samu mace jaruma da za ta danƙi kadangare, ai wannan ya kamata a yi mai a ƙara mata igiya. To da Allah a gane ta, ku ringa gaishe ta kullum, sai ku ce mata mai kadangare kenan. To a saurara, a saurara. Kuna fahimtar bayanin da nake muku ko? Yawwa, wannan kadangaren ya cutar da mu, ya ma fitar da mu daga kan abin da muke kai. Muna fatan Allah ya zaunar da ku lafiya, Allah ya raba ku da tashin hankali, Allah Ubangiji ya raba ku da wato matsin rayuwa da kuncin rayuwa. Kuma wannan faɗakarwa da muka yi, muna fatan maza Allah ya sa su ji su gyara. Da yawa daga cikin waɗannan matsaloli su suke hana a zauna lafiya a gidaje na aure. Don haka duk wanda ya mutunta matarsa, Allah zai mutunta shi. Duk wanda ya mutunta iyalinsa, Allah zai mutunta shi. Haka duk wacce ta mutunta mijinta, insha Allah ita ma Allah zai mutunta ta, ba zai barta ta wulaƙanta ba. So a nan za mu dakata, abu na tara kenan. Gobe za mu tashi akan na 10 har zuwa na 12 in Allah ya so ya yadda. Da shi za mu rufe wannan insha Allah, sai mu ɗora wani sabon darasi kuma. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.